أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 25 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1438, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 8 miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na 113 a cikin tafsirin wannan sura. A gabanin mu shiga tafsirin ayar da muke cikin tafsirin ta, muna yi wa juna da 'yan uwanmu musulmi na ko'ina ta'aziyar rashin da aka yi na wasu malamai daga cikin malamanmu na sunna, waɗanda ranar Lahadi da ta wuce a Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, aka shiga aka kashe su a cikin restaurant suna cin abinci. Akwai Dr. Walidul Ali da kuma Sheikh Fahadul Husaini, malamai ne daga cikin malamai waɗanda suke yawo ƙasashen Afirka domin su je su yi ayyuka na taimakon kai da kai da jin kai da kuma karantarwa, irin yadda dai ake zuwa ƙasashenmu na Afirka daga ko'ina ana kawo gudunmawa da taimako, a haƙa rijiya, a gina makaranta, a gina masallaci, a taimakawa marayu, a karantar da mutane. Sun saba yin wannan aikin. Bara sun yi a Gambia, bana sun je a Guinea, sun je Conakry, daga nan suka zo Burkina Faso. Dr. Walid Al-Ali ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karatu a Jami'atul Islamiyya a Kuliyatul Qur'an, sannan ya yi masters ɗinsa da PhD ɗinsa a aƙida. Abin nan ɗinsa na ƙarshe wanda da shi ya yi PhD shine littafinsa a Juhud al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi Tauhidi Asma'illahi wa Sifati. To yana kuma limanci a wani babban masallacin Juma'a a Kuwait. Malami ne a jami'a, malami ne a kulliyatu shari'a a nan Kuwait ɗin. To amma dai sun sadaukar da kansu, duk shekara za su fito su zo Afirka da sauran Afirka da kudan Afirka da wahalhalun Afirka, haka za su shigo su yi kwanaki suna shiga ƙauyuka domin su ga taimakawa 'yan uwansu musulmi. To wannan shekarar sun tafi, sun je, sun fara zuwa Giniya nan Conakry, a nan suka yi sallah a babban masallacin Ahlus Sunna da ke nan babban birnin ƙasar, har ma aka samu wani ya shiga musulunci a hannunsu.
Bayan sun ban nan sun ziyarci wurare haka daban-daban, wuraren da suka je suka haƙa musu rijiyoyi irin na burtsatse ɗin da sauransu, dai sai da ake fama da talauci da wahalhalu. To suka baro nan suka taho abin nan Burkina Faso, suka isa wajen abin nan hotel ɗinsu. Sai shi Dr. Walid Al-Ali ya ce ya kamata je su ci abinci, ya ga a Google an nuna masa akwai wani restaurant kusa da hotel ɗin da suka sauka. Sun je suna zaune a cikin hotel ɗin, kawai suka fara jin harba-harba a waje. Ashe wasu ne 'yan ta'adda suka zo suka shiga suka yi ta harbi, sai da suka kashe mutum 18, banda wanda suka ji wa rauni. Kuma duk waɗanda suka kashe ɗin, yadda na ga sunayensu, ina jin wanda ba musulmi ba su fi mutum uku ko huɗu ba, duk sauran musulmi ne. Kuma a je a yi wannan da sunan musulunci. Mutum ya fito ya bar ƙasarsa, ya zo yana yaɗa aƙida, yana yaɗa da'awa, yana karantarwa, yana taimakon al'umma, yana taimakon, ka zo ka harbe shi kuma ka ce wai jihadi kake yi. Wallahi nan take suka kashe su. Tare da su akwai wakilin Jam'iyyatu Ihya Turath al-Islami, dan Burkina din ne, sunan shi Sheikh Isa Tano. Akwai ɗalibi wani Abdullah Jalo, yana karatu shi kuma a Kuwait, shi ma ya zo hutu, shi ma nan suka kashe shi. To irin wannan abubuwa su za su nuna maka cewa wato ta'addanci da ake ta magana a kansa, ba waɗanda suka fi cutuwa da magana ta'addanci irin musulmi. Su aka fi kashewa, su aka fi cutarwa. Amma da an tashi kuma ana magana ta'addanci sai a riƙa nuna musulunci, wanda zai nuna maka cewa tun farko an tsara wannan abu ne don a yaƙi musuluncin da shi. Ka duba dai waɗannan bayan Allah, me suka yi? Abinda suka fito da'awa suka fito, sun fito da'awa, sun fito taimakon al'umma, sun fito taimakon ɗan adam. Ba su ji ba, ba su gani ba, ka zo ka harbe su, ka kakkashe su da bindiga, ka tafi ka ce ka yi jihadi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Ubangiji ya karɓi shahadarsu, Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu, da sauran 'yan uwa duka da suka riga mu gidan gaskiya, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Za mu ci gaba da tafsirin ayar da muka tsaya a kanta, akwai abin da ya rage ba mu faɗa ba. Wannan tafsirin inna ma harrama alaikum almaitata waddama wa lahmal khinzir. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma harrama alaikum almaitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah. An haramta muku, Allah ya haramta muku mushe ne kawai, waddama da jini, wa lahmal khinziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka kira sunan wani Allah aka yanka shi. Faman ittara ghaira baghin wala adin fala isma alaihi, wanda duk ya matsu ya ci daga cikin waɗannan abubuwa, ghaira baghin ba yana mai zalunci ba, wala adin ko mai ƙetare iyaka, fala isma alaihi, to babu laifi a gare shi. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. A matsalar da bamu tsokaci akan ta ba ko za mu ishara akan ta shine maganar da malamai suka yi cewa to wannan abu da Allah subhanahu wataala ce ya halatta wa mai matsala ko wanda ya shiga matsuwa na ya ci mushe ko ya ci wani abin da yake khabith, wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi cikin al-khaba'ith, wato abubuwa waɗanda suke najasa masu cutarwa. To yayin da zai ci, ina cutarwar, ina najasar take? A nan ana iya magana guda biyu.
Ko dai a ce Allah subhanahu wata'ala mai iko ne a bisa dukkan komai, kamar yadda ya sanya wannan abu ya zama khabith, wato mai cutarwa ko mai najasa, yana da damar ya canza shi yayin da ya kasance an samu lamari na larura ko hali na larura. Ga wanda ya shiga larura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza masa wannan khabith din ya dawo at-tayyib, ya dawo da dada, ya dawo tsarkakakke. Ubangiji na iya yin wannan domin qadirun ala kulli shay wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko kuma a ce wannan abin zai ci gaba da zama khabith ɗinsa, wato najasarsa kuma mai cutarwar, sai dai idan aka samu hali na larura lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta ma wani ya ci, to sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare shi daga wannan cutar, saboda shi ya ba shi damar ya ci saboda larura. To Ubangiji subhanahu wata'ala na kuma iya kare shi daga wannan cutar ya zamana bata cutar da shi ba. Bambanci tsakanin waccan magana ta farko da wannan ta biyu, maganar farko abin ya tashi daga yanayinsa na khabith, wato abu mai najasa ko mai cutarwa, ya tashi daga wannan yanayi ya koma at-tayyib, gaba ɗaya koma at-tayyib. Yanayi na biyu ko kuma magana ta biyu, yana nan a khabith ɗinsa, yana nan a mai cutarwarsa ko najasarsa, sai dai Allah subhanahu wata'ala zai sanya kariya ga mutumin da ya halatta masa ya ci a halin larura. Allah sai ya sanya masa kariya ya kasance wannan cutarwar ko wannan najasar da take ciki ba za ta cutar da shi ba. Kun ga bambanci, wancan ya juye, wannan kuma yana nan a yanayinsa, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya masa kariya. Wannan magana ta biyu ce za ta fi zama daidai, cewa yana nan a khabith ɗinsa, ba zai tashi daga khabith ɗinsa ba. Almaita, wato mushe, tana nan, yana nan wannan mushe a matsayin wani abu wanda yake najasa, wanda yake ɗauke da cutarwa, amma Ubangiji subhanahu wata'ala da ikonsa da ƙudurarsa, tunda shi ya halatta wa mutum ya ci wannan abu a yanayin matsuwa ko a yanayin larura, zai ba shi kariya a dalilin wannan larura daga wannan cutarwa, sai zan ba ta cutar da shi ba. Domin idan muka ce gaba ɗaya abin yana canzawa ya koma tsayyib ne gaba ɗaya, to da sai ya zan da wanda yake da larura da wanda baya da larura da za su iya ci. In dai har ya canza ne, aka ce ga mushe a halin da aka shiga larura Allah ya canza shi ya mai da shi ya zama tayyib, to wanda ma bai da larura a shi zai iya ci. Sabanin magana ta biyu, yana nan a khabith ɗinsa, to amma Allah subhanahu wata'ala zai sanya kariya ga shi wanda ya ci wannan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare shi ya zama na bai cutu ba. Akwai tajribar da take masana musamman harkar ciye-ciye da harkar lafiyar ɗan adam suke faɗa cewa duk sanda mutum yake da sha'awar abu, wato yake son abu, buƙatarsa ta tsananta ga abu, idan ya ci shi wanda yana taimakawa jikinsa, tunda jikin yana buƙatar abin, yana taimakawa jikinsa nan da nan ya narkar da abin ya zama mai amfani a jikinsa. To ko abinci ne, mutumin da yake ya cika cikinsa, sannan kuma aka kawo wani abinci ya ci wanda ba wai ya damu da ci abincin ba, baya da tsananin bukatarsa, ba yunwa ce tare da shi ba, in ya ci to wannan abincin da zai ci na biyu zai iya hana wancan na farko narkewa a jikinsa. Na biyun shi ba zai narke a jikinsa ba, saboda a lokacin jikin baya da buƙata, sai ya zama ma ya cutar maimakon ya amfane shi. Saɓanin mutumin da yake cikin tsananin yunwa ko yunwa tana cinsa, da zarar ya ci abinci nan da nan yake narkewa a jikinsa, saboda a lokacin jikin yana mararin abin, yana bukatarsa. To da zarar wannan abu ya shigo jikinsa, jikin zai karɓi wannan abin hannu biyu biyu nan da nan kuma sai ya sarrafa shi, sai ya zama mai amfani a cikin gangan jiki. Akwai hadisin Suhaibin Rumi wanda Imam Ahmad da Ibn Majah sun ruwaito shi, wanda zai iya wato tabbatar da wannan, zai iya zama dalili akan hakan. A wata rana shi Suhaibin Rumi yana ciwon ido, sai aka kawo dabino tamr a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nunannen dabino aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iba ya ɗauka ya ci. Sai Suhaib ar-Rumi sai shi ma ya buƙaci ya ci wannan dabinan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta'kulu tamran wa bika ramad, zaka ci dabino alhalin kana ciwon ido? Domin abin da yake sananne a gurin masana harkar likitanci ko kuma harkar abinci, suna cewa Dabino yana ƙara ciwon ido ne ga mutumin da yake ciwon ido, ya ci dabino idan sana ƙarin ciwo. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'kulu tamran wa bika ramad, zaka ci dabino alhalin kana ciwon ido? Sai ya ce ya Rasulullahi inni amdughu min nahiyatin ukhra, ai zan tauna shi ne ta ɗaya ɓangaren. Wato idan idan sa ne ijiyarsa ce ta dama take ciwo, to zai mai da shi ɓangaren hagu ya tauna shi a nan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dariya ya ƙyale shi ya ci. To kaga a nan Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, a cikin Zadul Ma'ad inda ya magana akan at-tibbun nabawi, yake cewa ya kamata abin da ya kamata, wato yana daga abin da ya kamata a sani cewa da yawa daga cikin abin da za a hana mai rashin lafiya ya ci, ko a hana wanda yake murmurewa ya gama rashin lafiyarsa ya samu sauƙi yana murmurewa, a hana shi cin wasu abubuwa, ko ma mai lafiyan a ce kada ya ci wani abubuwa saboda kare lafiyarsa. Idan buƙatarsa ga wannan abin ta zan tana da tsanani, wato ransa ya biya sosai, ya zama da jikinsa yana da buƙatar ya ci wannan abin, to Ibn Qayyim yake cewa idan ya ci wannan abin kaɗan, duk da gashi an hana shi, amma in ya ci kaɗan, to yanayin jikinsa wanda yake sha'awar abin zai taimaka wajen abin nan da nan ya sarrafa shi a jiki, ya zama bai cutar da shi ba, ce watakila ma ya amfanar da shi. Ya ce saboda yanayin jikinsa da abin tumbinsa sun karɓi abin, sun buƙaci abin kuma sun karɓe shi, wannan karɓar da suka yi masa za ta taimaka wajen abincin ya zama ya sarrafu a jikinsa nan da nan ya amfane shi. Abin da ake jin tsoron ya yi same shi na cutarwa ya zan bai same shi ba. Yake cewa wannan ma watakila har zai fi zama mai amfani a jikinsa sama da ya sha maganin da jikinsa ko yanayinsa baya ƙaunarsa. Magani ne wanda baya son sa, yana ƙyanƙyaminsa, yana ƙyamarsa, jikinsa bai karɓe shi ba. Ya ce to ya ci wannan abin ma da aka hana shi ci, watakila sai ya fi amfani a jikinsa sama da ya sha wancan maganin. To shine ya ce watakila saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa da Suhaib yana ciwon ido ya ci dabino ɗan kaɗan, domin ya san cewa wannan ba shi ba. To kaga wannan yana nuna cewa abin yana nan, idan aka ce mushe ne, wannan yana nan tattare da abubuwan da suka sa aka haramta mushen na najasarsa da cututtukan da suke cikinsa. To amma Ubangiji subhanahu wataala zai kare mutum, musamman ma a wannan yanayin da yake cikin buƙata, ya taimaka jikin nashi ya karɓi wannan abin, duk da yana tare da wannan cututtuka, jikin ya karɓa ya iya sarrafa wannan abincin kuma ya amfane shi a jikinsa. Akwai maganar da wasu malaman tafsiri, Ibnu Ashur a cikin tafsirinsa ya bujuro da ita a tafsirin wannan ayar da muke ciki, cewa to gashi Allah subhanahu wataala ya halatta wato mutum ya yi amfani da mushe, ya ci mushe fi halatin darura, lokacin da ya shiga halin matsuwa. To shin wannan zai iya ba da dama a ce idan aka samu wata cuta, aka ce giya ce maganin cutar, ya halatta a sha giyar don a samu waraka? To malamai sun bujuro da wannan, shine at-tadawi bil khamr. At-tadawi bil muharramat iri wato magana biyu ce, akwai at-tadawi bil khamr, akwai at-tadawi bil Muharram ghayr al khamr. A yi magani da abin da ke giya ce, ko a yi magani da abin da ba giya ba ce amma dai an haramta amfani da shi. To sau haka kowanne akwai magana da malamai suka yi, ba magana ɗaya suka yi ba, su haɗa su sun yi musu hukunci ɗaya ba. Akwai at-tadawi bil khamr, a yi magani da giya, giya ta zan magani. Jumhur, yawancin malamai, aksarul fuqaha sun tafi akan haramci, cewa bai halatta ba a ce ga wata cuta an sha giya don a samu warakarta, ce wannan bai halatta ba. Cikin fuqaha waɗanda aka samu sun tafi akan halattawa wannan su ne Hanafiya da wasu 'yan kaɗan daga cikin Shafi'iya, sai kuma Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla. A hujjar su kamar yadda za mu faɗa wannan aya famani turra, to tunda wannan ma haram ne, wannan ma haram ne, amma saboda matsuwa aka ce to haka nan ita ma giyar. Aljumhur sun haramta, su ce bai halatta ba. Saboda mai? Saboda hadisi tabbatacce ingantacce a cikin Sahih Muslim, hadisin Tariq ibn Suwaid al-Ju'fi, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da giya. Sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khamri fanahahu aw kariha an yasna'aha. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana yin giya ne, wato kafin haramta giya yana cikin sana'arsa yana wato dafa giya.
To sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da giyar da yake dafawa. Annabi ya ce haramun ne ka ci gaba da dafawa, haramun ne ka ci gaba da dafawa. Sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna ma asna'uha lid-dawa'i, ai yanzu ina yin ta ne saboda magani, akwai masu karɓar su sha dan maganin wasu cututtuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi innahu laysa bidawa'in walakinahu da'un, giya ba magani bace, giya cuta ce. Kaga wannan nassi ne karara wajen haramta amfani da giya da sunan magani. Annabi yayi nassi karara, magana ta fito karara kan cewa giya cuta ce ba magani bace. Shi yasa Imam Nawawi da Al-Khattabi suka ce wannan nassi ne sarihi da yake nuna haramcin amfani da giya a matsayin magani. Cewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa bai halatta, wato ba za ta zama magani ba sai dai ta zama cuta. Al-Khattabi ya faɗi wannan, Nawawi cikin Sharh Sahih Muslim, Khattabi a cikin Ma'alim Sunan, duk sun faɗi wannan. Waɗanda suka halatta amfani da ita kamar malaman Ahnaf da Ibn Hazm da wasu kaɗan daga cikin Shafi'iyya suna hujja da wannan ayar da inda Allah subhanahu wataala ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilai. An muku bayanin abinda aka haramta muku daki daki sai abinda kuka matsu a kansa. Suka ce to duk abinda mutum ya matsu wajen amfani da shi, matsuwa ta sai amfani da shi, ba haramun bane. Saboda suka ce tadawi bil khamri bi manzilati tadawi bi manzilati darura, ai neman magani larura ce, tunda larura ce to ya shiga cikin illa mattirtum ilaihi. Gace kuma in har aka amfani da ita aka samu warakar, ya nuna Allah subhanahu wataala ya sanya warakar a cikinta, saboda haka bata zan haramun ba a lokacin. Sannan suka yi kiyasin amfani da giya, suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta wa Abdurrahman ibn Auf da Zubair ibn al-Awwam cewa su yi amfani, wato su sa kaya na alhariri, na alharir, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sanya alhariri ga maza haramun ne, haramun ala dhukuri ummati hillun li inathiha. Ya ce da alharir da zinare da alhariri haramun ne namiji ya amfani da su a matsayin kwalliya, ya halatta ga mata ne ba ga maza ba. To amma akwai sanda Abdurrahman ibn Auf da Zubair ibn al-Awwam sai zan suna da wata rashin lafiya ta ƙaiƙayin jiki, an ci kuma shi alharir in aka mai ƙaiƙayi, mai fama da ƙaiƙayi jikinsa, in ya sa alharir yana samun sauƙi. Suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce su yi amfani da shi. Suka ce to kun ga haramun ne ga namiji ya sa, amma saboda magani ya zan magani ne yanzu na wata cuta, Annabi ya halatta musu. Suka yi hujja da wannan. Sannan suka ce fuqaha daga ciki har da ku waɗanda kuka haramta a yi amfani da giya wajen magani, daga ciki akwai Malikiya, akwai Hanabila, akwai Shafi'iyya. Kun yarda cewa mutumin da ya shaƙi yana cin abinci sai ya shaƙi, ko yana cin kifi kaya ta makale masa, ya rasa abin da zai tura wannan kayar sai ƙoƙoƙon giya kusa da shi. Kun yarda cewa ya kwankwada ta yadda giya za ta iya gwargwadon yadda zai ture wannan abin da ɗin. Kun yarda da wannan cewa ya halatta ya amfani da gussa yayin da giya don kawar da gussa, li daf'il gussa. Yana nan a cikin littattafan, hatta littattafan Malikiya duk sun faɗi wannan. Suka ce to tunda haka ne, me zai tunda har kun halatta wancan, shikenan ku halatta amfani da ita wajen magani mana, tunda kun an halatta ai amfani da ita wajen tunkuɗa wata ƙaya ko wata loma da ta makale wa mutum. Suka ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda a sha bawalin raƙuma a matsayin magani da fitsarin, wato fitsarin raƙuma a matsayin magani. Suka ce to wannan ma yana nuna kenan ya halatta ya amfani da giya. To duk waɗannan hujjoji ne waɗanda suke masu rauni. Babban abin da zai nuna maka rauninsu, sun ci karo da nassin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karara, sun ci karo da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi mutumin nan yace giya yake yi, Annabi yace kada kai ƙara yi, yace ina yin ta ne saboda magani. Ya faɗi maganar magani, asna'uha lid-dawa'i. Annabi yace innaha laysat dawa'an innama hiya da'u, ba magani bace, cuta ce. To kaga duk wani magana da wata kwane-kwane da za a yi ba zai iya ture wannan nassin ba. Wannan nassin yana nan.
Sannan akwai bambanci tsakanin alharir da zinari da alharir, waɗanda akwai bambanci tsakaninsu da giya. Akwai bambanci saboda shi alharir da azhab ai ba an haramta su ba ne gaba ɗaya, ba a haramta su gaba ɗaya haramta kwata-kwata ba, tunda mai an halatta mata, an halatta mata su, an halatta ai kasuwancinsu, an halatta ai kyautarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da su kyauta. To kaga ashe kenan idan akwai buƙatar amfani da su inda buƙatar take, an halatta ai amfani da su a wajen buƙata. Magani kuma yana daga cikin haja, yana daga cikin buƙata. Saboda haka tunda aka halatta su a yayin buƙata, ya buƙatar da ake da ita magani ma ai tafi buƙata ta kwalliya. To in har an halatta ma mata su yi kwalliya da ita saboda buƙatar kwalliya, kaga babu aula a halatta wa mai rashin lafiya ya amfani da ita. Saɓanin giya, giya ina ake da buƙatar ta? Ba a da buƙatar giya, ba wanda yake buƙatar giya sai ɗan giya. Saboda haka almuskir ba zai ƙara wa mai shan shi ba sai cuta. Shi yasa suka ce ko kishi ka ji, idan ka sha shi ƙarin kishi zaka ji, baya kashe kishirwa. Saboda haka idan mutum yana jin kishi ya ce wai ya matsu bara ya sha kai ya abin, yana shan sa, to kishirwar da yake ji sai ta ninku akan wacce yake ji ta farko. Saboda kaga ba inda ake da buƙatar sa. Sannan a musulunce tahrimul mata'im ashaddu min tahrimil malabis. Haramcin da ake da shi na abubuwan ci ya fi tsanani akan haramcin abin sawa. Saboda me? Saboda abinci da zaka ci zai shiga jikinka ne gaba ɗaya, gauraya da jikinka. Saɓanin abin da zaka saka shi ba zai wuce shafa jikinka ba, amma wannan zai shiga ne, ya shiga jikinka, ya shiga jininka, ya shiga ɓargonka da ko'ina. Shi yasa za mu ga najasar da aka haramta abin nan ɗinta, aka haramta amfani da ita wajen sawa, haramun ne a ci. Duk abin da yake najasa ne a ci, kar a amfani da shi wajen sa shi ko a taɓa shi ko abin nan, to haka nan cin sa ma haramun ne. Amma yanzu misali abin da yake dafi ne, kaga dafi haramun ne mutum ci dafi, amma dan mutum ya taɓa dafi a ce ya taɓa najasa ko ya taɓa wani abu haramun, kaga bai, akwai bambanci tsakanin mulabasa da kuma al'akal. Saboda cici zai shiga jiki saɓanin abin da zaka taɓa da hannunka ko ka shafa. Sannan ta giya an haramta ta ne saboda khubthi zatiha, ita a karan kanta najasa ce, ƙazanta ce, cuta ce a karan kanta. Saɓanin alharir da azhab ba najasa ba ne, ba cuta bace, an haramta saboda abin nan al-khuyala da as-saraf, al-mubazzaranci. Saboda haramta almubazzaranci yasa aka haramta namiji ya amfani da zinare ko ya amfani da alharir. Sabanin mace dama an halicce ta a faman yunasha'u fil hilyati, ita an halicce ta ne akan kwalliya da abin da aka ce to su su yi amfani da ita. Kaga wancan tahrim ne li khubthi jinsihi, shi abin karan kansa ba ya da kyau, amma wannan shi kuma saboda wani abin da yake biyo bayan an yi amfani da shi yasa aka haramta shi, ba dan yana najasa ba. Zinari ba najasa ba ne, alharir ba najasa ba ne. To kaga akwai bambanci tsakanin wannan da wannan. Saboda haka ya halatta a yi amfani da wannan idan akwai buƙata, wancan kuma gaba ɗaya ya zama haramun ne a yi amfani da shi. Amma kiyasin da za su yi akan bawali abwal al-ibil, fitsarin raƙumi, fitsarin raƙumi na farko dai ya tabbata da nassi. To duk abin da ya tabbata da nassi kaga wannan ba a maganarsa. Sannan na biyu, maganar ingantacciya shine dukkan dabbar da ake cin namanta to bawalinta ba najasa ba ne, kashinta ba najasa ba ne. Haka duk dabbar da ake cin namanta, kashinta da fitsarinta ba najasa ba ne. Shi yasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka ga ya shiga masallacin mai alfarma da ke Makka, yayi dawafi akan, yana daga cikin hujjar da jumhur suka faɗa na halaccin doki, cewa ba abin afwan, akan taguwarsa, yayi dawafi akan taguwarsa, wanda a cikin dawafin nan taguwar nan za ta yi fitsari. To amma saboda ba najasa ba ne bawalinta da kashinta ba najasa ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga da ita har cikin masallaci mai alfarma wanda Allah ya ce wa tahhir baiti lit ta'ifin.
Kaga inda a ce najasa ne fitsarinta da kashinta, Allah ya ce a tsarkake, annabi zai shiga da ita har ya yi dawafi a kanta ba. Saboda dukkan dabbar da ake cin namanta, to da fitsarinta da kashinta ba najasa ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya halatta a yi sallah a marabidul ghanam, inda ake daure dabbobi ƙanana, awaki da tumaki, Annabi ya ce ana iya yin sallah a nan. An tambaye shi game da yin sallah a nan, ya ce ana iya yi. Aka tambaye shi sallah a wurin da ake ɗaura raƙuma, ya ce a'a. Abin da ya zo a nassi shine ba najasar fitsarin raƙuma da kashinsu ya sa aka ce ka a yi ba, a'a, matattara ce ta shaidanu. Wannan wurin da suke ake ɗaure raƙuma mahaɗa ce ko matattara ce, wata daba ce ta shaidanu. Shi yasa Annabi ce kada a yi sallah a atanil ibil fa innaha ma'awa shayatin. Saka ba wai najasar fitsarinsu ko kashinsu ya hana a yi ba. Saura kaga ashe wannan a kawo kiyasi da fitsarin raƙumi kiyasi ne wanda ba mahallinsa ba. Sai yin magani da abin da ba giya ba amma kuma haramun ne, tadawi bil haram ghair al khamri. To shi ma a wajen mazhabar Malikiya da Hanabila sun tafi akan cewa bai halatta ba. An samu Shafi'iyya da Hanafiya sun halatta a yi amfani da abin da ke haramun wajen yin magani, da Ibnu Hazm. Ibnu Hazm da Ahnaf su sun halatta giya ma, kaga min babu aula abin da ba giya ba. Dalilan da jumhur suka kafa hujja da shi kan cewa bai halatta ba, akwai hadisi cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abu Darda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah azza wa jalla anzala ad-da'a wad-dawa. Allah ya saukar da cuta, ya saukar da magani. Waja'ala li kulli da'in dawa'a, kowace cuta Allah ya sanya mata magani. Fatadawau, don haka ku nemi magani, wala tadawau bi haram, amma kar ku yi magani da haramun. Hadisin akwai rauni a cikin sanadinsa, amma hadisin da Imam Ahmad da ashabu sunan suka ruwaito zai ƙarfafa wannan hadisi, zai zama hasan li ghairihi. Akwai hadisin Abu Huraira inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naha Rasulullah, inda yake cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anid dawa'il khabith. Annabi ya hana, ya haramta, ya to ya hana amfani da maganin da yake najasa ko maganin da yake haramun ne. Al-khabith shine akasin abin nan halal at-tayyib. Annabi ya hana ayi magani da wannan hadisi ne hasan tabbatacce. Sannan kuma Imam al-Bukhari ya kawo asar daga Abdullahi dan Mas'ud, yana magana akan yin magani da abu mai sa maye, sai yake cewa inna Allah lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaikum. Allah bai sanya muku warakar ku ba cikin abin da ya haramta muku, cikin abin da ya haramta muku. Kaga a nan cikin abin da ya haramta muku ya ƙunshi dukkan wani haramun, duk wani abin da aka haramta Allah bai sanya waraka a cikinsa ba. Wanda zai yi daidai da fadar Allah wa yuhillu lakum wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Haka duk abin da yake al-khabith ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo dan ya haramta shi. Kaga ba zai zama halal ba a yi amfani da shi wajen magani. Haka al-khabith a nan da Allah ce wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith bai taƙaita kan abinci kawai ba, abinci ya shiga, abin sha ya shiga, abin sutura ya shiga, magana khabitha ta shiga, al'amalul khabith mummunan aiki ya shiga, duk sun shiga. Shi yasa Ibn al-Qayyim a nan yayi wata magana wacce take mai abin da yake cewa Allah subhanahu wataala ya haramta ma wannan al'umma abin da duk yake ba mai kyau ba, abin da duk yake mummuna, najasa, mai cutarwa, kuma ya haramta musu su dan ya ba su kariya, ya tsare su kada su yi abin da zai cutar da su. Saboda haka bai kamata a ce abin da Allah ya kira shi khabith a ce a wannan a jikin wannan abin za a nemi waraka daga cututtuka ba. Ya ce ko da a ce mutum zai sha ko zai ci wani abin da yake haramun ne, ya samu abin da yake ganin waraka ne, to zai warkar da gangan jikinsa ne, amma zai cutar da zuciyarsa. Domin Allah subhanahu wataala bai haramta giya ba misali, sai dan abin da take haifarwa a cikin zuciya na sanya gafala da mantuwa da rabkana ga barin ambatan Allah, abin da take sawa na kiyayya da gaba da sauransu. Zaka za ta lalata zuciya. Garin neman ka samu maganin da zaka warkar da gangan jikinka, ka lalata zuciyar, ka jefa ka cikin cuta. Wacce cuta ce tafi tsanani ko tafi muni, cutar gangan jiki ko cutar zuciya? Babu shakka gangan jiki wata cuta ce wacce Karkarinta a ce ta kai mutum lahira, daga nan ya rabu da ita. Mali jurhin bi mayyitin ilamu, ya ji cutarsa daga zarar ya rasu kenan, wannan maganar cutar sun rabu kuma a nan ba ta bi shi kabari ba, balle ta iya tashi da ita a lahira. Saɓanin cutar da take zuciya, fi qulubihim marad, wannan cutar zuciyar, cutar munafici, cutar kafirci, cutar riya, cutar saɓan Allah, wannan za ta bi shi har kabarinsa, zai tashi da ita gaban Allah subhanahu wataala. Kaga cuta ce da ba ta da ranar da mutum zai rabu da ita sai ya dangane da sakamakonta. Saka ya za a yi fifita samun lafiyar jiki akan samun lafiyar zuciya? Ya ce kuma duk abin da aka ce haramun ne, ai abin da ake so ake a guje shi, a nisance shi, abin nan a nisance shi, ba so ake a kusance shi ba. Ce to idan har aka zo aka ce da kai kana iya neman magani cikin abin da aka haramta, a nan ana kiran ka ka nisance shi ne ko kusance shi? Giya Allah ta fashtanibu, ku nisance shi, ku nisance shi. To kaga a ce kuma yanzu ka je ka nemi magani da a cikin wannan, kaga kamar an ce ka kusance shi ne. Ce to kaga akwai tufka da warwara. Ce saboda haka babu inda shari'a ta sanya abin da yake cutarwa ne ya zama magani ga al'umma, ko abin da yake haramun ne ya zama magani da al'umma. Allah ce inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya sifanta da waɗannan sifofi guda biyu. Don haka gafararsa ita ce ta sa ba zai kama mutum ba yayin da ya ci abin da yake cikin larura, ko kuma rahamarsa ita ce ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta masa abin da yake cikin matsuwa, yana buƙatar ya samu abin da zai kare rayuwarsa da shi. Sannan Allah ce innal ladzina yaktumuna.
Innal ladzina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, lalle waɗanda suke ɓoye abinda Allah ya saukar na littafi, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, kuma suke musanya 'yan kuɗi kaɗan da shi, ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nara, to waɗannan ba komai suke ci a cikin cikin su ba sai wuta. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati, kuma Allah ba zai yi magana da su ba ranar gobe kiyama. Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai radadi. Wannan ayar Allah subhanahu wataala yana gargaɗi ga musulmi game da abin da Yahudawa suka tsirar, suka wato fito da shi a addininsu na haramta wani abin da Allah subhanahu wataala ya halatta, ko na halatta abin da Allah ya haramta, na canza wani abu na addinin Allah. Su yi ta ƙoƙarin kuma ɓoye wannan saboda su biya buƙatarsu su karan kansu, ko su biya ma wasu buƙatarsu. Don haka sai su riƙa rurrufe waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wataala ya bayanin wannan hukunci. Abu ne an haramta shi, amma wasu ke son su mori wannan abun ko suna cikinsa dumu-dumu. Malaman Yahudawa sai su ɓoye wannan hukuncin saboda su biya ma waɗancan buƙatarsu, su ma su biya musu tasu, ko su tasu buƙatar wacce ita ce ta shugabanci da jagoranci cikin jama'arsu. Don haka sai su ta ɓoye musu gaskiya domin kada su gane abin da suke kai ba daidai ba ne, su rabu da su. To shine Allah subhanahu wataala yake gargaɗin musulmi akan wannan, yake faɗar wannan hukunci ba ya taƙaita akan Yahudu ba, akan duka wani wanda zai ɓoye abin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Yahudawa sun shahara da wannan, shi yasa maganar kai tsaye ta tafi kansu kafin ta shafi dukkan wani kuma wanda zai bi hanyar irin tasu. Yahudawa su ne Allah subhanahu wataala ce taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira.
Zan sanya su takardu ne waɗanda za su bayyana wanda suka ga dama, amma mafi yawan hukunce-hukunce su ɓoye. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wannan lokacin da wasu suka yi zina cikin Yahudawa, aka zo za a yi musu hukunci, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai hukuncin wanda suke da aure kuma suka yi zina a cikin ku? Sai suka ce shine a yi musu bulala a kunyata su. Da bai ce haka yake a littafin ku? Suka ce eh. Ce to a ɗauko littafin a karanta. To shine aka ɗauko ana karantawa, shi malamin Yahudan sai riƙa sa hannu yana daddanne inda ayat take. To shine Abdullahi bin Salam yana zane ce ya cire hannunsa, gata nan, gata nan zai wuce ta. Da Annabi baya karatu, haka ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba karatu yake ba, ce gata nan. To shine Allah subhanahu wataala yake magana akan su. Sai innal ladzina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi, wanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi. Littafi a nan shine littafin da Allah ya ba su. Littafin da Allah ya ba su Yahudu, Allah ya ba su littafin at-Taura, Nasara kuma Allah ya ba su littafin Linjila, wanda duka littattafan nan a cikin su akwai bishara da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da akwai hukunce-hukuncen da suke cikin su wanda suka yi daidai da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da su. To amma suka riƙa ɓoye waɗannan bisharar da aka yi ta sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa son mabiyansu su gani, kada su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama su bar su. Ko hukunce-hukuncen da suke cikin Attaura da Linjila wanda Alkur'ani ya zo da su, to kada a je abin da Annabi ya zo da shi ya yi daidai da wajen nasu, a ce ah to ashe shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo da shi daidai yake da na annabawa, a bi shi. To duk sai su ta ɓoye wannan. Wa yashtaruna bihi thamanan qalila, sannan suna musanya wannan abin da ɗan kuɗi kaɗan. To su karɓa wasu ɗan kuɗi kaɗan abin da suke karɓa gurin mutane don su yi musu mummunar fatawa ko gurɓatacciyar fatawa da za ta dace da san ransu, ɗan abin da za su ba su, ko kuma ɗan kuɗi kaɗan abin da suke ciki na daula da girman da suke da ake ba su da matsayin da suke kai, sai suka ga gara su ɓoye abin da Allah subhanahu wataala ya saukar akan su sauka daga wannan matsayin nasu, ko su yi abin da zai raba su da wannan matsayin nasu. Saboda haka athamanul qalil da Allah ya faɗa nan tana yiwa yana nufin, ana nufin rashawa, wato zai iya ɗaukar ma'anar rashawa da suke karɓa, cin hanci da suke karɓa domin su yi mummunar fatawa ko su ba da mummunan hukunci. Wato ma'ana a nan shi da Yahudawa sun ɓoye sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suka zo a cikin littafin At-Taura. Haka nan Nasara sun ɓoye abin da ya zo a cikin littafin su na Linjila na sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda dalilai ne da suke tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da annabcinsa. To amma su suna ganin suna da shugabanci a cikin al'ummarsu, su ake bi, su aka sa gaba. To in har suka yadda suka fito da waɗannan hujjoji ko waɗannan sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da karantar da al'ummarsu, to al'ummarsu za su yi imani su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma sai su ga daga nan ai shugabancin su ya koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su sun zan ba su ne shugabannin ba. Don haka sai suka riƙa ɓoyewa, ko kuma abin da Larabawa suke kawo musu na kyaututtuka da suke ba su da tsaraba da suke ba su, suna girmama su da wannan, suna ganin su ne masu ilimi. Kun san kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin jazirar Larabawa, tsibirin Larabawa, waɗanda ake kallo masu ilimi su ne Yahudawa, su ake ganin masu ilimi don suke da littafai, su suke karatu. Larabawa ummiyai ne, ba sa rubutu, ba sa karatu. Don haka ana musu kallon girmamawa a matsayin wasu masu ilimi. Don haka Larabawa suna ba su wannan girman. To da Annabi ya bayyana, idan suka ci gaba da karantawa mutane abin da yake cikin littafansu na sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tsoron Laraba duk za su ba su su koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da suke samu na girmamawa da tsarabar da suke samu gurin Laraba duk sun daina samun ta, kuma yanzu girman ya koma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ga to gara su ci gaba da karɓar wannan tsarabar da girmamawar, in ya so su ɓoye wannan sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ka a gane shi, su gaba da zama akan matsayinsu a madadin su bayyana gaskiya, a madadin su bayyana abin da Allah ya saukar a cikin littafinsu. Don haka sai suka zaɓi shiriya, suka zaɓi ɓata akan shiriya, suka zaɓi su zauna akan matsayinsu bisa su bi gaskiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Don haka wannan ya ja suka yi taɓe, suka kunyata a duniya da lahira. Sun kunyata a duniya domin Allah subhanahu wataala ya dai fito da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ta, abin da suke ɓoyewa ɗin ya bayyana.
Abinda ba sa son Larabawa ɗin su gane, sun gane. Don haka kaga a nan sun ji kunya, sannan kuma ga kunya da za ta ke jiran su a lahira. Saboda haka sun za su je su haɗu da fushin Allah wanda ya fi komai tsanani. Allah ce ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Ce waɗannan ba komai suke ci a cikin su ba sai wuta. Wato an zo da lafazin ula'ika, ula'ika abin da ismul ishara ne lil ba'id. A larabci ana nuna wanda yake nesa ne, a ce waɗancan. To an kawo ula'ika ne don a ƙara wato tona musu asiri, kama a tona musu asiri yadda kowa da kowa zai gansu, waɗancan da kuke ganin su ɗin ake nufi. Ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Sannan a yi maka ishara zuwa ga cewa abincin da suka yi wanda aka faɗa a baya shi ya jawo musu wannan sakamakon na cewa wuta suke ci balbal. To kaga abin da suke ci din a cikin su suke ɓoyewa, suke karɓa su a ɓoye na rashawa, Allah ya sifanta shi da cewa wuta ce suke ci a cikin su. Don abin da mutum yake ci yana shiga da cikin sa ne ya ɓoye shi. Don haka in ba wanda ya gani a gabansa an ka ci ba, bai san me ka ci ba. Shi yasa ya zan mu'jiza ce ta Annabi Isa alayhi salam, in ka zo gurin sa ya ce ka ci kaza, ka ci kaza. Wa yunabbi'ukum bima ta'kuluna wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Haka da zan ba ku labarin abin da kuke ci ko ku aje a gidan. Haka da ka ci karago, in ka zo ci ka ci karago. To anan abin da suke ci shine rashawar. Ita rashawar ce aka kirawo ta da wuta. Allah ya kira wannan rashawar da suke karɓa. Duk abin da za ka karɓa don ka ɓoye gaskiya ko ka danna gaskiya ko ka ba wa mara gaskiya gaskiya ko ka hana mai gaskiya gaskiyarsa, sunan shi rashawa. Sunansa rashawa. Haka duk wanda ya karɓi rashawa, ya karɓi cin hanci, to ya ci cin hanci, ya ci wuta balbal. Allah ya kirawo wannan da sunan wuta ce suke ci. Ma ya akuluna fi butunihim illa an-nar. Anan akwai itlaqu ismu shay ala sababihi. Sabab ɗin da zai sa su faɗa wuta, wuta ta cinye su, shine abin cin rashawa da suke yi. To amma maimakon a ce wuta ta ci su, sai aka ce su suka cuta. Maimakon su zama a cikin wuta, wuta ce a cikin su. Wanne yafi tsanani? Wutar maimakon su suna cikin wuta, to wuta ce a cikin su. In an su ne a cikin wutan, a iya samun wani ya tsamo su. Amma in wutar ce a cikin su, to kaga ba magana fita. Da wannan da yana nuna cewa abinda suke yi ɗin nan halaka ce suke kara gadan-gadan. Ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Anan ana nufin a ƙarshen al'amari ranar gobe kiyama za su zo wutar suke ci. Ba wai a yanzu ne za su ga suna cin wutar ba, a'a, kowa ya gansu abin da suke ci, kayan daɗi suke ci, suna karɓar kayan moriya, suna jin daɗi. Amma ba su san cewa ƙarshe wannan abin da suke jin daɗinsa ba, ranar gobe kiyama zai rikide ya zama wuta. Kamar yadda Allah ya faɗa game da masu cin dukiyar marayu, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyar marayu bisa zalunci, Allah ce ba komai suke ci ba a cikin su sai wuta, kuma za su shiga wutar sa'ira, wuta mai tsananin kuna ta jahannama, a kona su da ita. To kaga a nan shi zai ga ai ba wutar yake ci ba, yana ganin ma kamar wayo ne da shi ko dabara da shi ke da gare shi, yana karɓar cin hanci yana ci. Wasu ma suna cewa yana samun alheri, yana jin daɗi, cewa yana samun alheri, ai inda aka yi shi ɗin yanzu alheri yake samu. To ba san cewa wuta yake ci a cikinsa ba. A cikin sahihai na hadisin Ummu Salama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa allazi ya'kulu aw yashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Manzo Allah ce mutumin da yake ci ko ya sha a cikin akushin abin nan ƙwariyar zinare ko azurfa, Annabi ya ce ba komai yake kwankwada a cikinsa ba sai wuta. Lokacin da yake shan abin da yake sha a ciki, zai ji abin da yake sha ruwa ne yake sha ko lemo ne yake sha ko madara. To amma ƙarshen al'amari ranar gobe kiyama zai zama wuta ce ya kwankwada. Allah ce wala yukallimuhumullahu, Allah ba zai yi magana da su ba, don Allah yana fushi da su, sun ɓoye abin da ya wajaba su bayyana, abin da Allah ya sanar da su suka ɓoye, sai Allah ya fushi da su, ba zai yi magana da su ba. Zahirin wannan lafazi ko wannan gaba yana nuna cewa kwata-kwata Allah ba zai yi magana da su ba, kwata-kwata Allah ba zai magana da su ba. To kuma akwai wasu dalilai wanda suke nuna cewa Allah subhanahu wataala zai magana da masu laifi. Allah ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun.
Ce na rantse da Ubangijinka sai na tambaye su game da abin da suke aikata, sai na tambaye su gaba ɗayan su game da abin da suke aikatawa. To kaga in za a yi tambaye ka, ai dole za a yi maka magana. Kaga a nan ya nuna akwai magana. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce lalle sai mun tambayi waɗanda muka aiko musu da manzanni, kuma sai mun tambayi manzannin. Alladhina ursila ilaihim, wanda aka aiko da manzanni a cikin su ai hadda su masu shirin shawara, hadda su waɗannan da ake suke ɓoye abin da Allah ya wajabta su bayyana, suna cikin waɗanda aka aiko wa manzanni. To Allah ce sai ya tambaye su, kaga akwai magana kenan. To abin nan saboda haka malamai suka ce to magana ce Allah ba zai musu ba. Ce maganar da ba zai musu ba shine magana ta gaisuwa da aminci da yarda, sai dai a gaya musu bakan magana. Qala aksa'u fiha wala tukallimun, ce ku rufe min baki, kar ku sake magana. Ko kuma la yukallimuhum mutlaqan, ba zai yi masu magana ba gaba ɗaya, sai ya zama waɗancan ayoyin fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun, ko fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, sai ya zama ana nufin tambaya ce da Allah zai sa a yi musu, ba wai shi zai musu ba, zai sa mala'iku su yi musu. Domin a ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala yana magana da kowa da kowa, yana magana da kowa da kowa. To sanda za ka yi magana da Ubangiji subhanahu wata'ala za ka ji cewa akwai yiwuwar ka marerece, ka shagwaggwabe masa ya yafe maka. Amma in ya ce ma ba zai saurare ka ba, kawai ya haɗa ka da mala'iku, ya ruwan mala'ika da kai, to kaga akwai matsala. Ai ko matsala ce ta taso maka anan da wani babba, za ka so a ce ka gan shi ka masa laifi akan kawai ya haɗa ka da yaransa zabaniyawansa, su kawai cika aiki za su. To shi yasa aka ce to tunda Allah yana magana da halittunsa a ranar gobe kiyama, su Allah ce waɗannan ba zan kula su ba, ku je ku ji da su. To kaga akwai matsala. Ci ka su kwata-kwata Allah ba zai musu magana ba. La yukallimuhum ɗin nan aslan tana nuna ba zai musu magana ba saboda tsananin fushi da yi da su. Ko kuma la yukallimuhum ana nufin a yi bayanin fushin Ubangiji gare su, tunda al'ada in ana so a ce wani ya yi fushi da wani, a ce wani baya masa magana, ma'ana ya yi fushi da shi baya masa magana, don magana tana nuna ya yarda da shi. To wani aya tana tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana, wato isbatu kalamillah, Ubangiji yana magana, tunda aka ce la yukallimuhum baya magana da su, wannan uquba ce ake musu. Idan ya zan kowa ba baya magana da shi, to kaga bata zan uquba ba, sai to ai kowa ma baya magana da shi. Ta ka ce ba magana da su, su yaƙi magana da saboda hura su, ya nuna kenan yana magana da waɗanda suke wanda ya yarda da su, yana magana da su, kamar yadda Imam Shafi'i ya yi hujja da faɗar Allah subhanahu wataala, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, ya ce kafirai fajirai su abin nan gabarin ganin ubangijinsu a wannan rana waɗanda ake wa shamaki ne, to Allah zai tsare su ba su ga Ubangiji ba. Malamai suka Imam Shafi'i ya hujja da wannan ayar akan cewa mu'minai al-abrar kenan za su ga Ubangiji, tunda fujjar an ce ba za su gan shi ba, in ya zan abrar ɗin ma ba za su gan shi ba, to kaga ba ta da ma'ana kenan ita ayar, ba ta da wani amfani kenan, tunda ba su kaɗai bane ba za su gan shi ba. Allah yana magana da harafi da ma'ana, kuma yana magana san da ya so ga wanda ya so a lokacin da ya so, wanda wannan abu ne aqida ce ta Ahlus sunna, tana nan tabbace a cikin littattafan aqida. A lokaci yayi zamu tsaya anan, abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.